Ba. Akwai ƙasa ta wannan, ka kasa tsara lafiyar mutane, ka kasa tsara rayuwarsu, ka kasa tsara dukiyarsu, ka kasa kuma haɗa ma ko ɗan kwamiti na kai masu jaje. Amma kuma a ce wai kai ne wai kake magana, wai duk sanda ka motsa, wai da kai hoto ka bankar hannunka ka nuna mutane agogo, wai sai ka shuri iska ka tashi ka bar gari, yau kana wuri kaza, jibi kana wuri kaza, gata kana wuri kaza. Amma wai kuma har duk sanda an ka motsa, wai sai ka ce kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, kuɗin da mai girma wannan gwamnan ya samu a shekara ɗaya, billahi lazi la ilaha illa huwa, Matawalle bai same su ba a shekara 4 da yana gwamna. Amma duk Matawalle wayannan kuɗin ba su amfani al'umma ga kun ba. Faɗa man tun daga matakin mazaɓa zuwa matakin local government, faɗa man ayyukan da wannan gwamnatin mai ci yanzu take wa al'ummar jihar Zamfara. Birnin Magaji ake titi, ko Ƙauren Namoda, ko Zurmi, ko Shinkafi, ko Maru, ko Bungudu, ko faɗa man local government ɗin da ake yin titin.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara ko yin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Eh, alhamdulillah, da yake ban so in ce wani abu ba a wannan time ɗin abu, saboda wasu maganganu da suke jin suna fita ga shi bakin gwamna, to sai ga ya dace in ce wani abu. A ina son mutanen jihar Zamfara su fahimci shin shi gwamna abin da yake faɗi ya san abin da yake faɗi ne, ko borin kunya ake yi? Yanzu a ce mai girma gwamna da bakin shi yana cewa wai da shi ne ministan tsaro, wai da ya yi resigning ya aje kujerar shi. To da aka yi ne yanzu kana gwamna, an kashe gidan wani, an kashe ɗan ɗan wani, an ɗauki su wani, an kwashe 'yan makaranta kaza, an kwashe kaza, kai baka je jaje ba, baka je ka ba su tallafi ba, baka yi komai ba, kuma baka aje kujerar ba. Hasali tun da kake gwamna baka taɓa sati yura a jihar Zamfara ba, baka taɓa sati ɗaya a jihar Zamfara ba. Yau kana kaza, jibi kana kaza, gata kana kaza. Amma shi mai girma tsohon gwamna kai ya manta yana minista, amma duk abun da ake yi na masifofin da ke ƙasar nan yana tsallakowa, ya zo yau baya wannan jihar, gobe baya waccan jihar. Yawon da yake yi kenan. Ran da ya je Sokoto akan wannan matsalolin na ibtila'i da Allah ya sauka mana a Sokoto na kashe wannan bawan Allah, yana can kuma wata lalura ta sa an kashe wasu bayan Allah, kuma ya tashi, na ji yan social media suna cewa sun gane shi a Kano, kuma ya tashi ya je Kano kuma wurin aiki wanda shi harkar gwamnati kuma harka ta tsaro. To yayin me yake so zama? Amma a ce wai kai kana gwamna kana cewa wai da kai an minista da ka aje kujera. To ni ina kira mai girma gwamna cewa in dai kasawa ka sa wani ya ce ya aje kujera, ko kuma yin wasu laifuka wanda ka kasa tracking a kansu, to mai girma gwamna mu ya sauka ya aje kujera. Don shi kasawa yayi, kasawa ce yayi, ba jaraba shi ba ne Allah yayi. Don ba yiwa kana gwamna a ce ana ta kashe al'umma a jihar ka, ana ta sace al'umma a jihar ka, a yi da safe, a yi da rana, a yi da dare, babu lokacin da ba a yi. Amma mai girma gwamna bai taɓa kiran mutane masu jaje ba, ba mu taɓa ganin shi a garin wasu ba an ce jaje ya zo, bai taɓa naɗa kwamiti na aje a jajanta masu wani ba, bai taɓa da haɗa kwamiti na aje wurin su wani a ce ga abin da yake faruwa ba, ko ɗaya ba mu taɓa je a jihar Zamfara ba. Akwai kasa ta wannan, ka kasa tsara lafiyar mutane, ka kasa tsara rayuwarsu, ka kasa tsara dukiyarsu, ka kasa kuma haɗa ma ko ɗan kwamiti na kai masu jaje. Amma kuma a ce wai kai ne wai kake magana, wai duk sanda ka motsa, wai da kai hoto ka bankar hannunka ka nuna mutane agogo, wai sai ka shuri iska ka tashi ka bar gari, yau kana wuri kaza, jibi kana wuri kaza, gata kana wuri kaza. Amma wai kuma har duk sanda an ka motsa, wai sai ka ce kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, kuɗin da mai girma wannan gwamnan ya samu a shekara ɗaya, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko rantsuwa ina yi, Matawalle bai same su ba a shekara 4 da yana gwamna. Amma duk Matawalle wayannan kuɗin ba su amfani al'umma ga kun ba. Faɗa man tun daga matakin mazaɓa zuwa matakin local government, faɗa man ayyukan da wannan gwamnatin mai ci yanzu take wa al'ummar jihar Zamfara. Su Birnin Magaji ake titi, ko Ƙauren Namoda, ko Zurmi, ko Shinkafi, ko Maru, ko Bungudu, ko faɗa man local government ɗin da ake yin titin. Alhaji, ka zo cikin Gusau, Ka zo titunan da mai girma tsohon gwamna ya yi, Abdulaziz Yari Abubakar, Abdulaziz Yari Abubakar, ka zo kana wace su, kana wasu 'yan gyare-gyare, kana wata kwaskwarima, kuma har yanzu ka kasa kilomita 10 cikin gari, amma mutane suna ta hauka. To wannan security light, billahi la ilaha illa ni ina isa security light daga nan bakin titi zuwa unguwata guda nawa ne? Alhaji, a sai ka zo ka sa security light wanda don ɗaya ka ɗauki mu ba mu san abin da muke yi ba, wanda security light za a ci mu. Faɗa mai ina ake titunan, ina ake ayyuka. To yanzu kai ɗan Zamfara ne kai, faɗa mai ina aka gyara Zamfara, ina aka gyara. Alhaji, Gusau ɗin titi nawa ne? Ɗauko da bakin gada biyu ka zo nan ka bi ƙofar gidan tsohon gwamna Matawalle, ka zo bakin tsohuwar kasuwa. To daga nan sai ina? Faɗa mai don girman Allah, ka ji tsoron Allah, faɗa man daga wannan titin wanda ya zo nan da wanda ya biyo plaza, faɗa man bakin wannan junction ɗin, faɗa man ina an ka ƙara wani titi, faɗa man ina an kai titi. To kuma wannan ɗin an haɗa hannun biyu, wannan an haɗa hannun biyu. Alhaji, an zo ana tawa mutane ƙarya, ana ta faɗa mutanen wajen jiha waɗanda ba so da an kai ba, ana ta faɗa musu ƙarya, ana ririta ƙarya. Allah ka isa mana daga duk masu yaɗa ƙarya suna cewa wannan gwamnati ta gyara wannan jiha, ta taimaki wannan jiha. Don mutane 'yan social media da ake amfani da su suna yaɗa ƙarya, suna yaɗa jita-jita, suna watsawa mutane, suna rinka ɓatanci ga mutane sun ka taimaki al'umma. Muna kira ga 'yan social media masu wannan ture-ture su ji tsoron Allah, Allah zai tambaye su. Don ba a kiran ka a ce an gyara Zamfara ka ce tsakaninka da Allah an gyara Zamfara. Kai local government ɗinka ba ka iya tafiya ka nuna aiki na naira miliyan 10 wanda an kai a local government ɗinka, amma don kana maƙiyin Allah ka zo wai Gusau ka yi hoto bakin titin da bai wuce kilomita 10 ba, wai ka post wai ka ce an gyara Gusau. Allah ka yi sama ga irin wannan al'umma. Alhaji, abubuwa yan ana yi, a yi don ci gaba, ba a yi don son zuciya ba. Wannan ɓatanci ne, an ɗauki mutane ba su abin da suke yi ba, ana ta taho ana ta waɗa ƙarya da jita-jita. Kai ɗan jarida, ku rinka faɗakar da yara matasa masu tasowa in social media ba san ciwon kansu ba, cewa su rinka posting na an yi titi da bakin gada biyu zuwa tsohuwar kasuwa. Da haka sun ka faɗi da yayi, ko kuma su faɗi an yi titi da bakin Gamma House da yake ba a haɗa ba. In sun ka faɗi wannan shi ma sun yi ƙarya, sai su ce da bakin Gamma House ana titi, shi ma gashi nan ya tashi zuwa bakin masallacin Idi. Da haka nan sun ka faɗi sai mu ce yayi, amma dai a zo ana ta yaɗa ƙarya. Alhaji, ba inda kai titin da yake, wallahi tallahi billahi ba mu da kilomita 15 cikin jihar Zamfara na titin Dauda. In kuma akwai shi, ina kalubalanta duk wanda ya san shi ya zo ya kalubalance shi. Ni na ce wallahi ba mu da hannu biyu, na hannun tafiya da hannun dawowa, kilomita 15 wallahi duk jihar Zamfara wanda Dauda ya. Matsalar tsaro, faɗa mai da yayi mi, faɗa mai, na rantse da wanda halitta Allah, mafi yawa cutar da al'ummar mu yayi, saboda mutane suka dace a ɗauke su a matsalar tsaron ba su aka ɗauka ba, kuma ya ɗauke su ya bar da su kara zube, ya kasa biyan su, ba ya iya biyan su. Ba shi yasa ma komandan su ya aje ba, saboda kasa wanda aka yi. An ɗauke su an zo an masu ƙarya, an rarata su, an ci za a rinka biyan su, an bar su ana masu bita ɗaiɗai, ana karkashe su a banza, an kasa biyan su haƙoƙansu. Mafi yawan su da sun yi don abin da Dauda ka ba su, da ba su yi wannan harkar ba, saboda ya ɗauke su ya nuna ma duniya cewa an ɗauke su biyan su aka, kuma baya biyan su, baya ba su haƙoƙansu. In ne dai kawai wayansu mu mutanen ƙauyen muna yi ne don mu kare haƙoƙanmu da ƴancin mu da ƙauyukanmu da ƴan uwanmu. Muna nan muna ta yi gwargwado mun kare. Amma Alhaji, ka kasa yau jami'in tsaro ya tashi bai da mai, ba ka iya ba wa jami'in tsaro mai, ba ka iya ba jami'in tsaro ɗan allowance, ɗan abincin da aka bashi da mi, ba ka iya bashi komai. Ka riƙe kuɗi kana tarawa, sai duk an ka motsa sai ka ce kuɗi wai aiki ake. To ina an ka aikin, ko kuma wa an ka ba? Kai baka ɗauki SA ba, baka yi kwamishinoni ba, baka yi daraktoci ba, kai duk abin da kai ƙididdigagge ne. Ba mu da SA 10 har yanzu wanda maganin matashi ne ga can mai SA, ba mu da shi. Amma lokacin mai girma mutum da tsohon gwamna, wallahi ko ƙaramin SA muna da SA fiye da 10,000 akalla, ƙaramin SA. Don haka ina ga kira ga mutanen jihar Zamfara, mu bayyana da ƙarya, mu tsayu ga gaskiya, mu haɗi wannan bawan Allah abin da yake yi ba daidai yake ba, ya dawo ma daidai. Mu bayyana da ƙarya cewa ya gyara Zamfara don ɗai ya ɗauko mana titi da bakin gada biyu an kawo bakin titi rawun da tsohuwar kasuwa. An ɗauki titi ga yana ana yi da bakin Gamma House za a kawo shi bakin masallacin Idi, ba a ƙare ba ana yi. Don haka mu bayyana da ƙarya, mu tsaya kan wannan, ko da Allah zai tambaye mu lahira muna da abin haɗi.